Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashar nan da kan ilimantar, ta faɗakar kuma ta nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Auren Fansa. Sunana Ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma nake karantawa. Ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode.
Da asuba kuwa Fadila ce ta fara tashi, sannan ta tashi Fa'iza. Zuwa wani lokaci bayan sun yi sallah, Fa'iza ta ɗauko Alkur'ani tana karatun da ta saba bayan kowace asubahi. Ita kuwa Fadila carbinta ta ɗauko, ita ma ta zauna kan dardumarta tana lazimi da istighfari, ta yi abin da ya sawwaƙa, ta yi addu'a, ta tashi ta canza kaya, ta saka ƙananan kaya. Dogon wando ne da riga jasi, ta saka takalmi kwabashu, dressing ta yi na training, ta saka hula pickup sosai. Fadila ta yi kyau, ta fice kamar yadda ta saba zuwa training. Gaban hostel ɗin nasu na Queen Amina, wasu sun fara fitowa karatu jefi-jefi domin lokacin ba a gama dawowa daga hutun semester ba. Sai da ta fara tsalle kaɗan tana jogging a gaban hostel ɗin, tana zuwa tana dawowa kaɗan, sannan ta cira da gudu ta nufi filin wasan ɗalibai na basketball. Fadila tana son wasa da motsa jiki, kuma sosai abin ya karɓe ta. Idan ta yi shigarta ta fito, idan baka magana ba za ka yi zaton baturiya ce, musamman da take jinin Fulani. Allah ya hore mata da haske, fara ce sosai mai ratsin jar fata irin dai ta Fulani. Ga gashi da Allah ya hore mata har gadon bayanta, ga ta da karan hanci, tubarkalla masha Allah, ta ko'ina Fadila kyakkyawar gaske ce. Lokacin da Fadila ta dawo daga training, ta tarar lokacin Fa'iza har ta haɗa musu breakfast. Ta cire dressing ɗin nata na training, sannan ta zuba ruwan zafi, ta je ta yi wanka ta fito. Suna fara cin abinci Fadila ta ce, "Wai yanzu Fa'iza, haka za ku zura ido a kan lamarin nan, shikenan ran Amira ya salwanta a banza?" Fa'iza ta ce, "Fadila kenan. Idan ba mu yi haƙuri ba, to me za mu iya ga mutumin da ba mu san ina yake ba? Ko nemansa za mu fita fa, ba mu san ta ina za mu fara ba, kar ki manta da wannan. Sannan ni ce babba a gidanmu, Amira ita take bi mini, sai kuma ƙaninmu Usman. Inda a ce muna da namiji a sama da mu, wataƙila da zai iya tsayawa a kan lamarin. To yanzu ni ce babba, sai mahaifiyata da ƙanina Usman. Gara mu ji da ƙalubalen da yake gabanmu na rayuwa, na samu na ƙarasa karatuna, da haka kawai mun bar wa Allah." Fadila ta ce, "To ai shi kenan, Allah ya saka muku, amma ya kamata mu yi wani abu domin mu riƙa wayar da kan 'yan uwanmu mata. Abin da muke fuskanta a wajen samari a sha'anin soyayya da zama aure, ya kamata mata su lura da idon basira sosai, a daina abu cikin jahilci, daga baya a zo ana da na sani." Fa'iza ta ce, "To ai sai dai ta hakan, a kiyaye gaba, za mu iya neman hanyar inganta rayuwarmu da ta 'yan uwanmu a nan gaba. To amma ta ya kike tunanin za mu iya yin wani abu har ya yi tasiri?" Fadila ta ce, "Zan ƙara yin nazari, amma tabbas za mu iya. Mu fa ɗalibai ne, za mu iya kafa ƙungiya ko a cikin wannan makaranta tamu ta mata zalla da za mu riƙa wayar da kan 'yan uwanmu ko mu riƙa tsaya musu. Tun ina 'yar sakandare ina da son karatun littattafan Hausa, ina da sha'awar zama marubuciya. To amma kin ga wannan lamarin ya ƙara ƙarfafa min gwiwa, zan mai da hankali insha Allah sai na zama marubuciya. Domin marubuci yana da tasiri a cikin al'umma. Idan na zama marubuciya, to zan karkatar da alƙalamina wajen wayar da kan 'yan uwana mata. Ya Allah ka cika min burikana, ka tsaya mini." Fa'iza ta ce, "Amin ya Allah, gaskiya Fadila kina da zuciya mai kyau. Da a ce ni ma zan iya rubutun nan da na yi ni ma. Ke abin haushi ne da ke wani lokacin Fa'iza. Ni ma nake da wannan ƙwarin gwiwar, bare kuma ke da yake ɗalibar Hausa, ke fa Hausa kike karantawa. Ke ce ma mai haƙƙin zama marubuciya ba ni ba, tunda ke fannin ki ne, koya muku ake yi, kuma nazari kuke yi a kansa kullum. Son jiki dai irin naki da rashin ƙwarin gwiwa zai hana ki yi. Wannan kenan. Kano, cikin unguwar ta Fage kuwa, gidansu Anwar abokin Faisal da tsautsayin shan wahala ya haɗa shi da shi.
Zaune yake ƙofar ɗaki, mahaifiyarsa tana gasa masa baya da ruwan ɗumi. Anwar shi ne wanda Faisal ya haɗu da shi lokacin da ya fara shawagi a unguwar ta Fage a ƙoƙarinsa na samun bayani a kan Tasi'u Bala, tsohon ɗan sanda mai ritaya, wato mahaifin Amira da Fa'iza. Lokacin da Faisal ya shigo Kano, ya sauka ne a wani hotel a Sabon Gari. Bayan ya samu tabbaci a binciken da ya yi cewa Tasi'u Bala da yake nema yana zaune ne da iyalansa a unguwar Fagge. Kwana 3 ya yi yana yini a unguwar, yana karantar yanayin mu'amalar unguwar. A cikin rana ta huɗu kuwa ya haɗu da Anwar a wani shagon mai cajin waya. Tun a rana ta biyu, Faisal ya fara tunanin ya kamata ya samu aboki da zai zamo masa ido a cikin unguwar har zuwa lokacin da zai cimma buƙatarsa. Wannan ya sa duk inda ya ga majalisar matasa zai yada zango su gaisa. Da farko idonsa ya sauka ne akan Anwar saboda ya lura mutum ne mai yawan surutu da sakin jiki da mutane. Yana zaune a kan wata taya a ƙarshen layi yana shafa wayarsa da earphone a kunne. Idan ka gansa za ka yi tunanin hankalinsa yana kan wayar hannunsa ne, amma a zahiri hankalinsa yana kan su Anwar da ke gaban shagon mai caji. Sai da ya lura mutane sun ragu saura Anwar da wata mace, sai kuwa ya tashi ya ƙarasa. Fara'a ɗauke a fuskarsa ya yi sallama. "Assalamu alaikum." Anwar ya juyo ya amsa masa sallama. Faisal cikin sakin fuska ya ce, "A, abokina, wai kai ne? Kamar kai ne ɗazu muka haɗu da kai a daidaita sahu ko? Kai ne ina ga muka taho tare." Anwar kamar da shakka a kan fuskarsa, amma sai ya amsa da, "Ok, maybe. Ban ma lura ba, ka san idan mutum hankalinsa ya yi yawa yana wani wajen, ba lallai ne ya lura ba." Faisal ya ce, "Wannan kuma gaskiya ne. Wai ka kati na zo siya, waya na ina waya kuma ya ƙare." Anwar ya ce, "Wallahi ni ma katin za a bani. Tun ɗazu ma na zo, da yake ɗan rainin wayo ne mai shagon ya tsaya sai surutu yake yi, ya ƙi ya sallame ni." Sai a lokacin mai shagon ya shigo cikin zancen nasu yana faɗin, "In ka ga dama ka kwana a nan, tun da ka zo banda surutu da mutane babu abin da kake yi. Na ga nan ka tsare Sadiya da zance, da kun ga 'yan mata shi kenan kun ga wurin zance." Gaba ɗayansu suka yi dariya, shi kuwa Faisal murna ya yi sosai a ransa saboda ya samu abin da yake nema cikin sauƙi, bai sha wata wahala ba, ya sakar masa fuska. A ransa ya ce, "Masha Allah, na sami irin abokin da nake nema." Anwar kuwa a zahiri ya ce, "Malam, to yaranka, kai dai ka sa mata ido saboda ta ce ba da son abokinka." Suka sake yin dariya. Faisal ya ce, "Wai dama abokina kuma kuna siyan katin waya ne a shagon mai caji? Ai na ɗauka ku manya sai dai ta banki direct." Nan fa fira ta ɓarke tsakaninsu. Ganin Faisal ya sami yadda yake so, sai ya fara ƙoƙarin yadda zai kama Anwar sosai ya shiga jikinsa. Ya sayi katin MTN na 2,000, ya ɗauki na 1,000 ya bai wa Anwar na 1,000. Anwar ya yi mamaki da wannan kyauta ta Faisal. Lokacin da mutane masu karɓar caji suka fara yawa a gaban shagon kuwa, Faisal ya janye Anwar suka fita zuwa shagon mai sayar da kayan sanyi na lemo da ruwa da yogurt. Ya siya musu Five Alive da Swan Water. Mamaki Anwar yake a ransa, ya masa godiya sosai. Faisal ya nuna masa ai babu komai. Nan suka nemi guri suka ci gaba da fira, kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Faisal yana ƙara janyo Anwar jikinsa domin ya sakar masa jiki ya zame masa ido a unguwar, domin ya samu bayanai har ya cimma buƙatarsa na abin da ya kawo shi. Shi kuwa Anwar a ɓangarensa murna yake a ransa da tunanin ya samu abokin wanki, don haka sosai ya saki jiki da shi. Sun daɗe suna hira kafin su rabu. Faisal ya ɗauki ₦2,000 ya bai wa Anwar, sannan suka yi sallama.
To masu sauraro, za mu kwana a nan sai ko mun haɗa episode na gaba. Ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan labari da muke kawo muku a comment section. Kada ku manta, subscribe, like ɗinku yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu nishaɗantarwa. Mun gode.